Shari'ar Abdul-Jabbar da gwamnatin Kano ta kuma rikicewa. A cikin lokutan baya da suka wuce, an yi tunanin shari'ar Abdul-Jabbar ta zo ƙarshe, domin kuwa har an fara maganar yanke hukunci, wanda shine zai sa a ƙarƙare komai. To ashe dai da sauran tsalle a cikin shari'ar, domin kuwa a yanzu ma ta rikice kuma ba a gano bakin zaren da za a kama a ci gaba da shari'ar ba. A zaman kotun da ya gabata, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya roƙi alƙalin alƙalai da ya ɗauke shari'ar daga kotun da ake gabatar da ita a yanzu, wadda take a ƙofar kudu a cikin jihar Kano. Tun daga farko dai, mai shari'a Ibrahim Sarki Yola shi ne ke jagorantar shari'ar ta Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin Kano a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a ƙofar kudun. Abdul Jabbar ya nemi a ɗauke shari'ar cancakatak daga gaban Ibrahim Sarki Yola a kai wani alƙalin wanda ba shi da kowace irin alaƙa da malaman da suke ƙalubalantarsa. Abdul Jabbar Kabara ya yi zargin cewa tun farkon shari'ar an yi masa alƙawarin cewa za a ba shi dama ya gabatar da bayanai a isasshen lokaci ba tare da an tauye masa haƙƙi ba. Abdul Jabbar ya ce, haka kuma kan batun rubuta rikodin da ake yi a gaban kotu, ina ganin sauye-sauyen wasu abubuwa idan na nemi kofi na shari'a, kuma a gaban kotu na tashi da nufin na yi bayani da neman gyara. Kai alƙali ka hauni da faɗa, ni kuma ina jin tsoron hakan, don haka saboda kada na sake fusata ka, shi yasa na ja bakina na yi shiru, sannan kuma ana hana ni gabatar da bayanaina yadda nake buƙata. Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da koro jawabi da cewa, kuma a zama na ƙarshe da aka yi, lauyan gwamnati a irin tambayoyin da yake yi min, ya shiga wasu bayanai na ƙwace da zina, kuma bayan bai taɓa tambayata akan ƙunshin tuhumar da ake yi min ba. Wato dai Abdul Jabbar yana nufin an bar asalin tuhumar da ake yi masa, an tafi ana tambayar sa wasu abubuwa na daban, waɗanda kwata-kwata ba su da alaƙa da shari'ar. Misali, a wani zaman kotu da aka yi a baya, lauyan gwamnati ya tambayi Abdul Jabbar a ina ya yi karatu, wane ne malaminsa, menene matakin karatunsa, da dai sauran tambayoyi irin waɗannan, inda kuma gaba ɗaya ba a kansu aka maka malamin a kotu ba. To Sheikh Abdul Jabbar dai ya ci gaba da cewa, haka kuma a zaman da ya gabata, lauyana ya nemi jin ba'asin abin da ya sa lauyoyin gwamnati suka tsallake wani batu a lokacin da suke gabatar da tambayoyinsu a gare ni. Kai alƙali ka yi wa lauyana tsawa, kuma wannan ya bani tsoro, don haka na nemi alƙalin alƙalai ya soya min wata kotu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilaina na roƙon a canja min wata kotun. Kotu ta tambayi Malam Abdul Jabbar me zai sa ba zai faɗi dalilan nasa gaba ɗaya ba, wanda a nan take malamin ya kada baki ya ce hakan ma sun wadatar. Sai dai lauyan Abdul Jabbar bai halarci zaman kotun da ya gabatan ba, kuma wataƙila ya yi hakan ne saboda rashin gamsuwarsu da yadda ake tafiyar da shari'ar a kotun. Saboda haka lauyan gwamnati Barista Siraja Sa'id San ya roƙi kotu da ta ɗage wannan zama, kuma a nemi lauyan Abdul Jabbar ya zo ya yi bayanin rashin zuwansa, saboda a cewarsa ba za su mayar da martani ba har sai lauyan Abdul Jabbar ɗin yana nan. Ita ma dai kotun ta bayyana cewa lauyan na Abdul Jabbar yana sane ya ƙi zuwa gaban kotun domin kawai ya kawo tsaiko ne akan wannan shari'a, don haka wanda ake ƙara ya sanar da lauyansa cewa ranar da za a ci gaba da wannan shari'a ya dawo domin ya ci gaba da aikinsa. Wanda a nan take kotun ta yanke wani hukunci cewa idan barista Dalhatu mai kare Abdul Jabbar bai zo ya amsa kiran kotun ba, to za ta canja wani lauyan na daban, domin kotu ba zaman kowa take yi ba, zaman doka take yi. Bayan fitowa daga kotun, 'yan jarida sun nemi jin ta bakin lauyoyin gwamnati, inda suka nuna ba za su yi magana da 'yan jarida ba. A halin yanzu dai, mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya sanya ranar 28 ga watan da muke ciki na Yuli domin ci gaba da sauraron shari'ar. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan shari'a mai rikita-rikita.